الظالمين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 22 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan 11, shekara ta 2021 miladiya. Za mu dora kan inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma na littafin Jalalaini daga Suratu Yunus, aya ta 90 daidai za mu tashi. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wajawazna bi bani isra'ila al-bahra فأتبعهم فرعون بجنوده وجنوده بغيا وعدوى حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Allah ya ce muka ƙetarar da banu Isra'ila daga kogi, babban kogi, fa'atba'ahum fir'aun, sai fir'auna ya bi su, ai lahiqahum, dan ya riske su da shi da rundunarsa, wa junuduhu baghyan wa adwa. Wannan maf'ulun lahu ne, ya bi su ne saboda zalunci da wuce gona da iri. Hatta idza adrakahu al-gharaq, har sai da ya nutse, shine adrakahu al-gharaq, nutsewa ta riske shi, ya fada ruwa ya nutse, da ya bi su kenan. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila, ay bi annahu, wa fi qira'atin bil kasri bi innahu istinaf, la ilaha illa Allah, la ilaha illa alladhi, nayi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, babu abun bautawa da cancanta sai wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi. Amantu annahu, na yi imani cewa la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila, babu abun bauta cancanta illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila, sai wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi. Wa ana minal muslimin, kuma ni ma ina cikin musulmi. Alhamdulillah. Cikin musulmi malakum. Mala yace karrarahu li yuqbala minhu falam yuqbal. Ya maimaita ne, ya maimaita wannan kalma ta imani, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila, ba dan komai ba, kuma yace shi wa ana minal muslimina, don a karɓa uzurinsa. Amma ina, mala yace wa dassa Jibrilu fi fihi, wato min ham'atil bahr, Jibrilu ya ɗebo taɓo, taɓo ya ɗirka masa a cikin bakinsa, wato shi fir'auna kenan, makhafata an tanalahu ar-rahma, saboda kar ma rahamar Allah ta same shi. Wa qala lahu, sai ya ce da shi al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin, al'ana tu'minu kenan, ma'ana sai yanzu zaka yi imani, da ka saba wa Allah kuma kana cikin mabarnata, bi zalalika wa idlalika anil iman, ka bata, ka batar da wasu, ka raba su da imani. Falyawma nunajjika bi badanika, falyawma nunajjika ay nukhrijuka min al-bahri, yau za mu fitar da kai daga wannan kogi, bi badanika, da jasadika alladhi la ruha fihi, gangan jikinka da babu rai a ciki, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama wato aya, ibra liman khalfaka ay liman ba'daka, ga wanda za su zo bayanka. Fa ya'rifu ubudiyatak wala fa ya'rifu ubudiyatak wala yaqdumu ala mithli fi'lika, dan su gane kai bawa ne kuma ba za su zo su aikata irin aikinka ba, tunda an kashe ka, ka mutu a cikin ruwa, to kai ma bawa kenan.
Kuma sun ga kayan mummunan mutuwa, la yaqdumu ala mithli fi'lika. Wa ibn Abbas anna ba'd bani Isra'ila shakku fi mautihi. Wasu daga cikin banu Isra'ila sun shakka akan wai mutuwar Fir'auna, yanzu Fir'auna ne zai mutu? Wa ukhrija lahum liyarawhu, sai aka fitar musu da gangan jikinsa, shine fal yawma nunajjika bi badanika dan yau za mu fitar da kai daga wannan kogi da gangan jikinka, liyatakuna liman khalfaka aya, wato dan na bayanka su samu aya da ibra. Wa inna kasiran minan nasi an ayatina laghafilun, lalle da yawa daga cikin mutane ahlu Makka wa ghairihim kenan, dangane da ayoyinmu gafalallu ne, la ya'tabiruna biha, ba sa ɗaukan izina da hanzari. Walaqad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidqin wa razaqnahum min at-tayyibati fama ikhtalafu hatta ja'ahum al-ilmu inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Kalmar bawwa'na tana nufin anzalna, haƙiƙa mun saukar da banu Isra'ila, mun ba su masauki mubawwa'a sidqin, manzilu karama, wa huwa Sham wa Masar, wuri na karama shine wato Sham da kuma Masar. Walaqad bawwa'ana bani Isra'ila mubawwa'a sidqin, muka ajiye su, muka sauke su, muka karamta su a Sham da kuma Masar. Wa razaqnahum min at-tayyibati, muka azurta su daga tsarkaka daɗaɗa. Famakhtalafu, ba su yi saɓani ba, bi an amana ba'dun wa kafara ba'd, ba su yi saɓani ba hatta ja'ahum al-ilmu, sai da ilimi ya zo musu, wasu suka yi imani, wasu suka kafirce. Hatta ja'ahum al-ilm inna rabbaka yaqdi bainahum, lalle Ubangijinka zai hukunci tsakanin su yawmal qiyamati, a kiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna yin saɓani. Min amri dini, akan al'amarin addini sun yi saɓani, bi inja'il mu'minina wa ta'dhibil kafirin, Allah zai kuɓutar da mu'minai yayi azaba wa kafirai a cikin su. Allah kiyaye mu. Allah ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Allah ce fa in kunta ya Muhammad, aw alkhitab li ummati sallallahu alaihi wasallam, idan har ka kasance ya kai Muhammadu, ko kuma ana nufin al'ummarsa gaba ɗaya, fi shakkin mimma anzalna ilaika, kana da shakka dangane da abin da muka saukar gare ka, min alqasasi, wato na daga isoshi, wannan fardan kenan, ma'ana da za a ce da shine fardan, da a ce ma yana shakka shi annabi din, to ba ma shakka yake ba. To in ma kana shakkan, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, tambayi waɗanda suke karanta at-taura kafin kai, fa innahu sabitun indahum yukhbirunaka bisidqihi, a gaskiya ne, za su baka labari akan gaskiyar zancen. Qala sallallahu alaihi wasallam la ashku wala as'alu. Allahu akbar. Manzo Allah ya ce ya Ubangiji, bana shakka kuma ba zan ma tambaya ba, da ni kan ba mai shakka ba ne kuma ba mai tambaya ba. Hadisin wannan da'ifi ne na cewa la ashku wala as'al, yana da rauni kamar yadda malamai suka faɗa. Allah tabaraka ta'ala ya musu rahma. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbik, haƙiƙa gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka. Wala takunanna minal mumtarin, kar ka zama cikin masu yin shakka, shakki na fihi. Wala takunanna minal ladina kazzabu bi ayati Allah, kar ka zama cikin waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah. Fatakuna minal khasirin, ka zama cikin waɗanda suka yi hasara kenan. Aw al-murad bil khitabi ummata, ko kuma wasu suka ce wannan ba annabi ake nufi ba, al'ummarsa ake magana sallallahu alaihi wasallam. Fa inna fihim ash-shak wal mukadhib, akwai mai shakka a cikin su, akwai mai ƙaryatawa. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, lalle waɗanda wato wajabat alaihim kalimatu rabbik, kalmar Ubangijinka ta wajaba akan su, azaba kenan, bil azabi la yu'minuna, ba za su imani ba. Duk wanda Allah ya kaddara masa sai ya azabtu, wallahi ba yanda zaka yi sai ya azabtu. Duk yanda zaka yi da kare sai ya ci, wato jaki sai ya ci kara, ba za ka iya hana shi ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim, da dukkan wata mu'jiza ko wata aya za ta zo musu da za ta nuna wai su imani da Allah, wallahi ba za su yi ba sai sun ga azaba mai radadi.
Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Allah ya ce falaula, kalmar falaula tana nufin fahalla, ina ma da kanat qaryatun urida ahluha kenan, a samu alƙarya, ana nufin mutanen alƙarya kenan. Nan majaz ne kenan ko? Ah, majaz ne. Falaula kanat qaryatun amanat, malai ya ce ai ana nufin ahlu qarya, ina ma da an samu mutanen alƙarya sun yi imani qabla nuzul lil azabi biha, kafin Allah saka musu azaba, fa nafa'aha imanuha, imani ya musu amfani. Wal muradu bit takhsis an nafi, ai ma amanat qaryatun, abinda ake nufi taksis na hani ne, korewa. Ai abinda ake nufi ayat tana nufin ai basu ma yi imanin ba inda ru'yati amaratil azab, yayin da suka ga alamomi na azaba, fa nafa'aha imanuha, ballantana imani ya musu amfani. Illa sai dai kawai lakin qauma Yunusa lamma amanu, sai dai mutanen annabi Yunus, shine Yunus, ai inda ru'yati amaratil azab, yayin da suka yi imani suka ga azaba, alamomin azaba suka gani. Walam yu'akhiru ila hululihi, suka mutanen annabi Yunus da suka ga bari, suka ga uwar bari ake cewa, to ai sun yi imani kafin azaba ta sauka, suka ce a saurare su, sai suka yi maza suka yi imani. To shine illa qauma Yunus lamma amanu, ai inda ru'yati amaratil azabi wa lam yu'akhiru ila hululihi kashafna anhum azabal khizi, Allah ce muka yaye musu azaba ta wulakanci, shine azabal khizi fil hayatid dunya, a rayuwar duniya da farko, wa matta'nahum ila hin, muka jiyar da su daɗi, muka rayar da su zuwa wani lokaci gajere, shine inqida'i ajalihim, zuwa lokacin da ajalinsu zai yanke. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da Ubangijinka rabbu ya ga dama da duk wanda yake cikin bayan ƙasa zai yi imani, inda Allah ya ga dama, ma'ana ba fin ƙarfin Allah aka yi kafirci ba, shine abin da ake nufi. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Kar wani ya ce ai an fi ƙarfin Allah ne shi yasa wasu suka zama kafirai. A inda ya ga dama a dolen dole, da ba dan yayi nufin jarrabawa ba, da ba dan yayi duniya ne dan ya jarraba mutane ba, to a dolen dole ma kowa ma sai ya imani. Amma duniya yayi ta ne ibtila, saboda jarrabawa. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an. Afa anta tukrihu an-nasa bima lam yasha Allahu minhum? Yanzu kai Muhammadu zaka tilasta wa mutane ne da abin da Allah bai so ba daga gare su, hatta yakunu mu'minina, har sai sun zama mu'mine? La, ba za ka yi haka ba. A can ƙasa malam ya ce wannan ayar ba kamar yadda wasu ke zaton cewa annal insana hurrun fi aqidatihi wal imanu bima yasha'u walau batilan ba. Wai mutum yana da yanci akan aqidarsa kuma yayi imani da duk abin da ya ga dama ko da ƙarya ne. Suka fahimci cewa ya Allah ya ce la ikraha fid dini, ba a tilastawa a cikin addini. Da haka tunda an ce ba a tilastawa a addini, to kenan mutum yayi abin da ya ga dama. Ayar ba haka take nufi ba. Mutum ba ya da yanci a cikin addininsa yayi abin da ya ga dama. A'a, a'a, innahu mukallafun bil imani billah, an kallafa mutum imani da Allah. Kuma wa huwa ma'murun bi tarki al-kufri bi jami'i suwarihi wa ashkalihi. An umarci mutum ya bar kafirci da dukkan kala-kala da nau'i-nau'i na kafirci. Yawwa, dole ne in mutum ya yi imani to sai ya yi imani da Allah, ba wai kawai mutum zai je imani da abin da ya ga dama wani. Walin zuru, okay. Wa ma kana nafsin an tu'mina illa bi idnillah wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la ya'qilun. Ba wata rai da za ta yi imani sai da izinin Allah, ai bi iradati, sai da nufin Allah. Wannan aya tana nufi ba wani abin da yake faruwa a duniya Allah bai sani ba kuma ba da nufinsa ba.
Na'am, abu zai iya faruwa da nufin Allah amma ba wai yana so ba. Wala yarda li ibadi al-kufr, saboda ya ba da jarrabawa. Yanzu duk wanda yake yin kafirci a duniya Allah baya so, amma yana faruwa saboda me? Allah ne ya kaddara hakan zai faru saboda jarrabawa. Wa yaj'alu rijsa, Allah yana sanya azaba. Ar-rijsa ana nufin azaba. Alal ladina la yaqilun, ga waɗanda suke wato ba sa tadabburin alqur'ani da ayoyin alqur'ani, su ne alladhina la yaqilun. Ana duk wanda baya tintintini akan alqur'ani da imani shi, Allah zai mai azaba. Qul inzuru madha fi samawati wal ardi. Qul inzuru, ka gaya musu, likufari Makka kenan, ku duba madha ay mal ladhi fi samawati wal ardi, me ke cikin samai da ƙasai, min al ayati dallati ala wahdaniyati Allah, daga ayoyin da suke nuni akan kadaitakan Allah Tabaraka wa ta'ala da mulkinsa da isarsa. Wama tughni al-ayatu wan nuzuri an qaumin la yu'minun. Allah ya ce da ayoyi da an-nuzur jam'i ne na nadhir, ana nufin ar-rusul jam'i ne na rasul. Ayoyi da manzanni da Allah ya turo ba su wadatar da mutanen da ba su da imani ba. La yu'minuna fi ilmi Allah ay ma tanfa'uhum. Ma'ana duk ayoyin da Allah ya turo, duk manzannin da Ubangiji Allah ya turo, wallahi ba su yi komai ba a wajen wanda ba su yi imani ba, ba su wadatar da su ba. An turo manzannin, an turo bayan Allah sun yi wa'azin, amma wallahi bai amfani ba ga waɗanda ba su yi imani ba. To fa hal yantaziruna illa mithla ayyamin ladina khalaw min qablihim? To shikenan, qul intaziru inna ma'akum minal muntazirin. Fa hal ay fa ma, ba abin da suke jira, yantaziruna bi takdhibika, ƙaryata ka da suka yi ɗin nan, ba abin da suke jira illa mithla ayyamin ladina khalaw min qablihim, illa suna sauraron azaba ta sauka irin azabar da ta sauka ga waɗanda suka gabace su min al'umami, ay mithla wato waqa'ihim min al'azab, irin waƙi'a waƙi'a da ta faru akan su na azaba, shi suke jira su ma waɗannan. Qul, ga ya musu, fantaziru dalika, ku saurari haka din, ku saurara, inna ma'akum minal muntazirin, ni ma ina cikin masu sauraro a cikin ku. Azaba za ta sauka, amma Allah zai tseratar da manzanninsa ga bayan Allah na ƙwarai. Summa nunajji rusulana walladhina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Allah ya ce sannan za mu tseratar da, kalmar nunajji nan almudari ne li hikayatil hali almadiya, sannan za mu tseratar da, dai amfani da mudari'i amma na hikayar abin da ya gabata. Ai kunna naf'alu zalika, za mu tseratar da manzanninmu, walladhina amanu, da wanda suka yi imani, ma'ahum, tare da su, min azab, daga azaba. Kadhalika ai misla zalika al-inja, irin wannan kubutarwan, haqqan alaina, hakki ne akan mu inji Allah, nunjil mu'minina, za mu kuɓutar da masu imani da annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sabban sahina ta'dhibul mushrikin, a lokacin da za a yi wa mushrikai azaba, hakki ne akan mu, mu kuma za mu tseratar da masu imani irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sabban sa wanda suka tare su. Allah ce qul ya ayyuhan nas in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum wa umirtu an akuna minal mu'minin. Qul ya ayyuhan nas, ga musu ya ko mutane, ay ahla Makka wa ghairiha, mutanen Makka da waninta, in kuntum fi shakkin min dini, in kun zamanto masu shakka ne min dini akan addini na, cewa kuna shakka annahu haq, cewa gaskiya ne, kuna shakka ba ku yadda ba kenan, to shikenan, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ni ba zan bauta abin da kuke bauta ba Allah ba, ay ghayrahu wa huwa al-asnamu li shakkikum fihi, ni ba zan bauta gumaka ba saboda shakkan ku da kuke akan addini na, ba zan zo in bauta abin da kuke bauta ba Allah ba, walakin sai dai a'budu Allah alladhi yatawaffakum, zan bauta Allah wanda shi yake kashe ku, yatawaffakum an yaqbidu arwahakum, shi ke kashe ku ya ɗauki rawukan ku. Kaji Ya nuna musu ai Allah ne zai kashe ku, ko ba ku bauta Allah ba, ai shine zai ɗauran ku, zai kashe ku, ba gumakan ba. Wa umirtu, an umarce ni, bi an kenan an bi an akuna minal mu'minin, in zama cikin masu imani, masu miƙa wuya. Wa qad wasafa Allah bi annahu alladhi yatawaffakum. Anan Qur'ani ko an sifanta Allah cewa shi yake ɗaukar rai, li yudhakkirahum bil akhirah, yayi haka ne dan ya tunatar da su lahira. Allati hum anha mu'ridun, wanda suke kawo da kai gabarinta. Wannan batir ɗin yayi sanyi, wannan yana yi ƙaramin kawo shi, batir ɗin yayi sanyi wannan. Shukran. Shikenan. Ya ce allazi yatawaffakum, Allahn da shi yake ɗaukan rayukanku, wato don ya nuna musu ashe ma za a mutu, kuma don ya nuna musu ashe ma za a mutu, kuma ɗin Allah dai shine zai musu hisabi, shine zai musu sakayya. Wannan hikima ce ta wa'azi da falikarwa irin ta annabawa, ko in ce irin ta manzanni. Allazi yatawaffakum, wanda yake ɗaukar rayukanku, wanda shi yake kashe ku. Bayan can ya ce ba zai bauta abin da suke bautawa ba, amma nan ya nuna musu cewa Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ne yake kashewa kuma shi ne yake rayawa. Wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa wa la takunanna minal mushrikin. Kuma wa qila li, an ce da ni, an umarce ni ka tsayar da fuskarka ga addinin Allah hanifan, ai ma'ilan ilai, kana karkata zuwa gare shi. Kalmar hanifan tana nufin musliman, ka zama musulmi a wanda baka bauta wani ba Allah ba. Idan an ce alhanif a larabci ana nufin as-sahihu, wato almailil ila islam, mai kyakkyawan karkata zuwa ga musulunci. To Allah ya umarci manzon Allah ya zama mai wannan sifa din. Wala takunanna minal mushrikin, kar ka kasance cikin mushrikai, sallallahu alaihi wa alihi sallam, masu haɗa Allah da wani wajen bauta. Wa hadha an-nahyu muwajjahun haqiqatan ila an-nas, wannan hani haqiqatan an dan jingina shi ne zuwa ga ainihin wato mutane gabaki ɗaya. Kar ku zama cikin mushrikai masu bauta wani ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. La ila nabi sallallahu alaihi wasallama, li'anna al-anbiya'a ma'sumuna an shirki billah ta'ala. Ba wai an danganta zuwa ga annaba saboda annaba Allah ya kare su, ba sa shirka da Allah. Qila ay qabla an-nubuwwati wa ba'da, kafin annabta da bayan annabta ba wani annabi da yake shirka. Wa mithlu qawluhu ta'ala, irin sa ne faɗin Allah, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada tad'u daidai yake da ta'budu, kada ka bauta wa wani ba Allah ba wanda la yanfa'uka in abattahu, in ka bauta masa ma bai zai iya maka amfani ba. Ai illar bauta wani ba Allah ba, in ma ka bauta masa to fa ba zai ma amfani ba. Wala yadurruka, kuma ba zai cutar da kai ba, in lam ta'budhu, in baka bauta mai ba. Fa in fa'alta, in ka aikata haka fardan, ma'ana da ma a ce zaka aikata haka din, to fa innaka idan min adh-dhalimin, lalle to ka zama cikin wato azzalimai. Ai la taf'alu dhalika ayyuhan nas hatta la takunu min adh-dhalimin, kar ku aikata haka ya ku mutane dan kar ku zama cikin azzalimai. Fataksuru arwahakum, ku yi hasarar rayukanku. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, idan Allah ya same ka, yamsaska yusibuka, inda a ce Allah zai dora maka, shine in yamsaska, da a ce Allah zai dora maka cuta, shine bidur, Ko abin da za ka ƙwaru da shi kamar faƙar, talauci, wa marad, da rashin lafiya. Fala kashifa lahu illahu, fala kashifa ai fala rafi'a, ba wanda zai ɗage maka in ba Allah ba. Duk wanda kaga ya shiga talauci, wallahi Allah ne ya ɗora mai, kuma shi zai iya yaye masa. Duk wanda ya dogara cewa wani ne zai yaye mai talauci, yayi asara, yayi aikin banza, ya zama mushriki kenan, wal iyaz billah. Wa in yuridka bi khairin, idan Allah ya nuface ka da alheri, fala radda li fadli, ba wanda ya isa dafi'a ya kare ga falalar da Allah ya shirya zai baka, allazi aradaka bihi, wanda ya nufin ka da shi. Yusibu bihi, Allah yana bayar da alkhairi, ai bil khairi man yasha'u min ibadihi, ga wanda ya ga dama cikin bayi. Ya Allah, ya Allah, ka ba mu alheri, ya Rab, Allah ka ba mu alheri, Allah ka ba mu alheri, Allah ka ba mu alheri. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Lalle Allah shine mai gafara kuma shine mai jin kai, tabaraka wa ta'ala. Qul ya ayyuhan nas, ga ya musu ya ku mutane, ai ahla Makka wa ghairiha, mutanen Makka da waninsu, ga ya musu qad ja'akumul haqqu min rabbikum, haƙiƙa gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku, fa aminu bihi, ku imani da wannan gaskiya. Wa in aradtumul khaira, in kuna son alheri, li anfusikum, ga kawo kanku, to gaskiya ta zo tunda annabi ya zo. Fa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, duk wanda ya shiru ya shiru dan kansa, lianna thawaba ihtida'ihi lahu, ladan shiruwarsa yana hannunsa, yana kansa. Duk wanda ya zama mutumin kirki a cikin ku yayi wa kansa, wanda ya zama mutumin banza a cikin ku yayi wa kansa. Ladan shiryuwanka kai zaka ci moriyan abun, kai ɗaya za a saka aljannar ka, kai ɗaya za a saka a wutarka. Da haka me na zuwa kai aiki don wani? Fali nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda ya bata shi ma dai dan kansa ya bata, li'anna wabala dalalihi alaiha, saboda batan nasa ya shafe shi, shi kansa ya shafa. Wa ma ana alaikum bi wakil, ya ce ga musu ni wato ba mutum ne da aka wakilta ni akan ku ba, ai maukulun ilayya amrakum, ba a ce an wakilta al'amura na gare ku ba, al'amuran ku gare ni ba. Fa ukhbirukum ala al-huda, ko akan ba ku labari akan wa fa ujbirakum, ka in tilasta muku ku zama shiryayyu. A'a, wattabi ma yuha ilayka, ka bi abinda aka yi wahayi zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka ya Muhammad. Wasbir ay ala da'awati wa adahum, kai haƙuri dangane da da'awa, kai haƙuri dangane da cutarwa da mutane za su yi ma, hatta yahkum Allah, har sai Allah ya hukunci, fihim, a cikin su, bi amrihi, da umarninsa. Wa huwa khairul hakimin, lalle Allah shine mafi alkhairin masu yin hukunci. A adaluhum, shi yafi kowa adalci. Wa qad sabara sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi haƙuri tabbas, hatta wato hakama alal mushrikina bil qital, ko hukima alal mushrikina bil qital, har sai da aka yi hukunci ga mushrikai dangane da a kashe su. Wa ala ahlil kitabi bil jizya, ahlul kitab kuma aka ce wato a karɓi jizya. Annabi ya yi haƙuri tabbas, annabi ya kau da kai, kuma annabi ya nemi afuwa tabaraka wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Za mu fara suratu Hud kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce alif lam ra, ita wannan suratu Hud sura ce wacce take Makkiya, in banda faɗinsa wa aqimis sala al'aya, au illa fala'allaka tarikun al'aya, wa ula'ika yu'minuna bi al'aya. Waɗannan su ne ayoyin da ba Makkiya ba. Tana da aya 102, 102, au 23 aya, afwan, 122 ko 123, 122 ko 123, ita suratu Hud.
Ya zo a riwaya daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullah, qad shibta, furfura ta mamaye kai annabi, mun ga kai furfura. Ya ce na'am, na yi furfura, amma suratu Hudu ce ta furfurantar da ni. Shayyabatni Hudun wa akhawatuha, da yan uwanta, idza waqa'atil waqi'a, da amma yatasaalun, da irin su idza shamsu kuwirat. Waɗannan su suka sa ne furfura saboda tsabar tunanin mai ke cikin su na bayanin lahira. A wata riwaya an ce suratu Hud, amma banda waɗannan surori da na faɗa yanzu. Me yasa suratu Hud ta tsufar da ko ta sa annabi furfura? Saboda akwai al'ibar, abin lura da Allah ya kissantu a cikin labarai na mutanen farko. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, haka Allah ya ce. Sannan akwai ayoyi da suke tsoratarwa da firgitarwa, kamar irin ayoyin da aka same su a cikin amma ya tasaaluna. Allah ce fadhuqu falan nazidakum illa azaba a cikin amma ya tasalu. To amma wannan hadisin na shayyabatni Hudun wa akhwatuha, wasu malamai suna raunana hadisin, Allah musu rahama. Alif lam mim ko alif lam ra, afwan, Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika. Allah shi ya baro kan sani me ake nufi da alif lam ra. Wannan shine fassara kai tsaye da zaka iya faɗa ba tare da ka shiga saɓani ba. Kitabun uhkimat ayatu, shi alqur'ani littafi ne da wato Allah ya kyautata, shine uhkimat, ya kyautata ayoyin cikinsa, wato bi ajibin nazami wa badi'il ma'ani, tsari mai banƙaye da ma'anoni haka. Thumma fussilat, kalmar fussilat buyyinat, sannan aka yi bayani bil ahkami wal qasasi wal mawa'iz. A cikin Qur'ani an yi bayani hukunce-hukunce, an yi bayanin kissoshi, an yi bayanin wa'azuzzuka. Duk milladun hakimin khabir, daga Allah mai sifa alhakimu alkhabiru, shine mai hikima kuma mai bada labari, shine Allah. Allah ta'budu illa Allah. Allah ce kada ku bauta wa kowa in ba shi ba. Manzo ya ce innani lakum minhu nadhirun wa bashir, ni minhu dangane da azaba mai gargaɗi ne a gare ku, mai bushara ne a gare ku. Minhu nadhirun mai gargaɗi bil azabi in kafartum, in kun kafirce, wa bashirun mai bushara ne bis sawabi in amantum, in kun yi imani da Allah. Abu na gaba annabi ya ce wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Ubangijinku saboda mina shirki da shirka da kuka yi ko kar ku fada ku yi. Summa tubu ilaihi, ku tuba, irji'u, tubu, irji'u, ku koma ilaihi zuwa ga Allah bi ta'a, ta hanyar yi masa da'a. Yumatti'ukum mata'an hasana, Allah zai jiyar da ku daɗi fi duniya, wannan duniya daɗi, wato ya rayar da ku kenan. Yumatti'ukum, ya rayar da ku rayuwa ingantacciya a wannan duniya mai kyau, wato bi tibi aishin wa sa'ati rizqin, Allah ba ku rayuwa mai daɗi da kuma yalwatar arziki. Ya Allah ka ba mu. Zai muku haka ne amma fa ba za ku dawwama ba, ila ajalin musamma, ya zuwa ga wani ajali ambatacce, wa huwa al-mautu. Ai duk inda ka ji Qur'ani ya ce ajalin musamma, ai ana nufin mutuwa ne. Ila ajalin musamma ai ila al-mauti, zuwa ga mutuwa, zuwa ga mutuwa, zuwa ga mutuwa, zuwa ga mutuwa, zuwa ga mutuwa. Allah ka sa mu cika da imani. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, wa yu'ti ay fil akhirah, Allah zai bayar a lahira kulli dhi fadlin, dukkan ma'abucin falala, fil amali, a cikin aiki, fadlahu wato jaza'ahu, zai bai sakayyarsa. Ko dukkan ma'abucin lada Allah zai bashi ladansa, Allah baya tauye ladan kowa. Wa in tawallau, in kuka juya baya, malam ya ce fihi hazfu ihda ta'aini Wal aslu tatawallaw ne, akwai shafe ɗaya daga cikin ta'un, asalinsa tatawallaw ne, ai ana nufin tu'ridu, kun kau da kai. Fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, ina jiye muku tsoron azaba wata rana mai girma, in ji Allah. Wa huwa alqiyama, rana mai girma jama'a ita ce qiyama, ita ce qiyama. Ila Allah marji'ukum, bayanin kiyama kenan, zuwa ga Allah za ku koma, makomako take. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wa minhu as-sawabu wal azab, daga cikin abin da Allah yake da iko da mallaka ya ba da lada ya kuma yi azaba. Wa nazala kama rawahu al-Bukhari wa Ibn Abbas fi ma kana min an-nasi fi man kana min an-nasi ghayr al-mu'minina. Ya sauka kamar yadda riwayar Bukhari ta zo bayani dangane da daga cikin mutane waɗanda ba mu'minai ba. Yastahi an yatakhalla liqada'i hajati, mutumin da yake jin tsoron ya yana kunya kai ya keɓance don biyan buƙatarsa, au yujami'a zaujata, ko yana jin kunyar jima'i da matarsa, fa yufdi ila sama, ya kalli sama. Wa qila fil munafiqina, wataƙila wato dan kunyar da yake jin sai kalli sama saboda mai kunya ne. Wasu kuma suka ce a ai akan munafikai aya ta sauka, kanu yudmiruna khilafa ma yu'linuna, su suna ɓoye abin da sabanin abin da suke bayyana ne. Shi munafiki daman insha Allah zai maka mu'amala ce ta ƙarya, zai buɗe maka bakinsa a zahiri amma fa a rufe yake. Gashi kana ganin bakin a buɗe a zahiri, amma a baɗini a wannan a rufe yake. Zai maka dariya a zahiri amma a baɗini kuka yake wallahi. Da'iman munafiki baya mu'amala wa mutum straight, kwana yake ma. Duk ina son in ba ku shawara, duk mutumin da ka fahimci yana maka irin wannan mu'amalar, sai ku zo ku yi wani abu daga baya sai wani abu ya bayyana saɓanin abin da kuka yi da shi, to ka ji tsoronsa, kuma ka ji tsoron rufe ƙofa da shi. Kuma duk wani taro ko wani abu da za a yi, kar ka saki jikinka ka je ka yi ta maganganu, zai tona maka asiri. Shine amfanin ilimi. Annabi ya ce la yuldagul mu'min marratayn min juhrin wahid. Mumini ba a saransa, ba a harbansa, ya sa hannu a rami kunama ta make shi ya daɗa mai da hannu a haba. A tunda na riga na gane ka, na gane ka kawai kawai ka hau, na fahimce ka. Ku kula da mutane sosai, in ba ka ba za ku sha wahalar rayuwa da mazansu da matansu. Akwai masu magana biyu, akwai wanda za su nuna suna tare da kai amma wallahi ba tare kuke ba. Da haka sai ka masa irin yadda annabi ya masa, ya gane ba tare yake da shi ba, munafukai ba, amma ana tare ɗin ana zaune a gaggaisa a yi a yi shi kenan. Amma duk wani abu na mutunci na sirri to kar ka yi da shi. To malamai suka ce wannan ayar za mu karanta akan munafukai ne. Kanu yudmiruna khilafa ma yu'linun wa yadhunnuna anna zalika yakhfa ala Allah ta'ala. Shi munafiki malam idan ya ɓoye abin da ke cikin zuciyarsa sai ya yi maka wani abu mu'amala ta zahiri, ai shi a wajensa ai Allah ma bai sani ba, ai a wajensa Allah ma bai sani ba, shi a rashin hankalinsa. Kamar yadda kai ya kifa ka, haka yake gani ya kifa Allah ma. To shine Allah ya ce ala innahum yasnuna sudurahum liyastakhfu min. Ibn Abbas ya fassara suna karkatar da zukatansu da karkatar da niyoyinsu liyastakhfu minhu, wai dan su ɓoye wa Allah. Allah ya ce ku gaya musu ala hina yastakshuna thiyabahum, Ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Lokacin da suke cire tufafinsu, ai Allah ya san abin da suke boyewa, kuma Allah ya san abin da suke boyewa, suke bayyana. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Fala yughni istighfa'uhum, buyansu da suke ƙoƙarin su buya wa Allah ba zai musu amfani ba. Innahu alimun bi zati suduri. To ai shi kan Allah ma ya san abin da ke cikin zukata ma, ba wai abin da ma yake ɓoye ba, ba abin da ma yake common a ɓoye ba, ko abin da yake bayyana ba. Ai Allah ya san ma fil qulubi, abin da ke cikin zukatan mutane. Akwai wani mutum da ake ce da shi Al-Akhnas ibn Shariq. An ce mutum ne wanda yake ya iya zance, mai zaƙin murya, mai iya magana. Sai game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sake masa fuska, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, amma zuciyarsa kuma tana kulle da wani abu. Imamul Kalbi ya ce zama yake a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya yi wa annabi albishir wani abin da zai faranta manzon Allah, amma kuma a zuciyarsa so yake samu dama ya cuci annabi. To shine Allah ya ce ala innahum yasnuna sudurahum. Menene yasnuna sudurahum? Wato yakmununa ma fi sudurihim, suna ɓoye abin da ke cikin zukatansu na adawa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To ko da mutum ya zo ya yanzu da riga a jikinka ko ba da riga a jikinka ba, to ko kana da riga a jikinka a wajen Allah fa tsirara ne. Ƙwarai kuwa, komai ya sani, ba abin da bai sani ba naka tabaraka ta'ala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ma min dabba, malai ya ce min ɗin nan za'ida ne kamar yadda suka saba suna faɗa. Dabbatin fil ard, wata dabba, hiya ma dabba alaiha, duk abin da yake yawo a bayan ƙasa shine dabba. Illa ala Allah rizquha, face arzikin ɗaukan nauyin azurta wannan abin a wurin Allah ne. Takaffala bihi fadlan minhu ta'ala. Allah ya ɗauki alƙawarin duk abin da yake bayan ƙasa shi zai azurta shi. To kaga daga nan za gane arziki ba tarin kuɗi shine arziki ba, ka rayu ka ci ka sha shine arziki. Amma ba wai mutum ya tara kaza ba, dan akwai wanda bai da tarin kaza din ai kuma yana ci yana sha. Abu na biyu, wannan yake nuna cewa gaba ɗaya rayuwarka tana hannun Allah ne, shi ke sarrafa ka yadda ya ga dama zai yi da kai. In ka kuskura ka miƙa lamarin ka, samun ka da rashin ka ga wannan Allah, ka yi asara, baka da aƙida. Kuma yadda ka ganka ɗin nan haka Allah ya ga dama ya ganka ne, ba kuma wanda ya isa ya ɗaga ka daga yanayin nan sai Allah. Don haka sai ka nema a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ka nema a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Alallahi rizquha, a hannun Allah arzikin dabbar ko halitta yake. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya san mustaqarraha maskanuha fi dunya aw sulb, mazaunin wannan dabba din a duniya ko kuma tsatso. Yanzu watakila za ka haifi 'ya'ya 20 nan gaba, suna nan a gadon bayanka a tsatsanka, Allah ya sani, suna cikin maniyinka. Ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya sani, babu wani abin da ya buya a gare shi. Mustawda'aha wato mazaunin ko ma'ajiyar wannan rai ba'dal mauti kenan, aw fir rahimi, ma'ajiyar wannan rai bayan ta mutu, ko kuma fir rahimi ma'ajiyarta a cikin mahaifa. Kullun fi kitabin mubin, duka wannan abin da aka ambata fi kitabin yana cikin littafi mubin, bayyinun, bayyana littafi shine Lauhul Mahfuz. To.
To a nan za mu dakata insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.